Masu sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wannan fili gani gawa ne a littafin nan Ajaibi na uku, fasara Aliyu Abubakar Sharfadi da kuma Rabiu Abdullahi Sharfadi. Idan dai ba ku manta ba, kun ji cewa Masabiqul Layari yayi nasarar kashe giwayen nan da kuma masu kiwon su gaba ɗaya, bayan da ya sa musu guba a ruwan da suke sha da kuma abincin da suke ci. To nan nasara dai da Masabiqul Layari ya samu, ya kwashe labarin ta kaf ya ga Akila. Akila ta farin ciki da jin wannan labari, sannan ta ce madalla da kai Masabiqu, kai ka cika aikin ka, ubangiji ya karɓi wannan aiki naka. To bari ni ma yanzu da sannu zaka ga yadda zan aiwatar da nawa aikin. Nan take sai ta ɗauko guda daga cikin takardun nan da ta yi zanen mutum mutumi a jikin su, sannan ta ɗauko ta 'yar aska ta yanke kan ɗan mutum mutumin nan, ta ɗauko ta biyu ita ma ta aikata kamar yadda ta yi a ta farko, haka ta uku, haka ta huɗu, haka ta biyar. Kai bata gushe ba tana yin haka har sai da ta yanke takardu 80 ɗin nan gaba ɗaya. Bayan ta gama ta dubi Masabiqu ta ce to ni ma buƙata ta ta biya, domin yadda ka ga ina yanke wannan takarda haka yanzu duk bokayen nan 80 kawunan su suka rabu da gangan jikin su, yanzu duk sun halaka gaba ɗaya. Nan muka dakata a wancan shirin, kuma a halin yanzu za mu ɗora. Amma abin da ya gudana a sansanin sarki sai Ra'adu, yayin da asuba ta yi gari ya sha, jama'a duk suka farka daga barcin su, sai suka ga giwaye gaba ɗaya da masu kiwon su a mace, kuma suka ga boka nan 80 da aka gayyato duk an kashe su. Wannan lamari ya girmama a gare su, da suka wanzu cikin ruɗu da ɗimuwa suka tafi gaba ɗaya zuwa wajen sarki, suka ce ya babban sarki, giwaye dai da an kashe su sun mutu baki ɗaya da masu kiwon su. Haka ma boka nan 80 da aka gayyato su ma sun mutu. Suka ƙara da cewa mu yanzu dai ba ma zargin abokan gaba da wannan aiki, domin ku da su ne suka samu damar wannan barna, da ba za su bar koda mutum ɗaya daga cikin mu ba, da duk sai sun halaka mu. Mu dai yanzu muna zaton Zahalu ce ta aikata wannan aiki, domin ku babu mai iya wannan barnar cikin dare ɗaya sai ita. Jin wannan labari ya sake tayar da sarki sai hura da hankali, ran sai ɓaci, ya dubi mutanen sai ce yanzu kuna nufin ku ce Zahalu ce ta aikata mana wannan barna? Kai, amma fa magana ku akwai ƙanshin gaskiya a cikin ta. Ni ma ina zaton haka, amma duk ma dai ko menene ya same mu, Sakaradisa da Sakaradiyuna ne suka ja mana. Jin wannan kalami na sarki sai Sakaradisa ya ce ya sarkin wannan zamani, ya kalazamta harshen ka aibata mu ne, kuma yin wannan kalamai barna ne, aibu ne, zanubi ne mai girma. Ya ƙara da cewa kada ku yi kokwanto da cewa abokan gaban mu za su iya aiwatar mana da wannan barna, domin ku akwai manyan bokaye da hadimai a tare da su. Yanzu abin da za a yi sarki, ka rubuta takarda zuwa ga Maliku Saifi, ka bashi labarin wannan barna da aka yi mana, ka zarge shi da cewa yaya bayan an yi sharadi da shi kuma ya saba, ya umarci bokayansa suka yi mana wannan barnar. To idan kai haka, ta amsar da zai bayar za mu tantance cewa shi yasa aka yi mana wannan barna ko ba shi ba ne. Sarki sai Fara'ad ya shiru zuwa wani ɗan lokaci, sannan ya ɗago kai ya dubi boka Sakardi sai ya ce da shi cikin fushi, ya ku waɗannan bokaye guda biyu, ku sani cewa sau da yawa kuna bani shawarwari waɗanda ba sa amfana mana komai. Yanzu zan rubuta wannan takarda kamar yadda kuka shawarce ni. Bayan haka kuma wannan ita ce dama ta ƙarshe da zan ba ku ku shawarce mu da yadda za mu galaba da abokan gabanmu. Idan ku ba haka ba, to ku babu makawa zan miƙa ku zuwa Maliku Saifi kamar yadda ya buƙata a farko, ko da Zahal za ta yi fushi da ni sai na miƙa ku zuwa gare shi. Nan take sa aka rubuta takarda, aka tashi dan aiki aka umarce shi da ya je ya kai Maliku Saifi. Bayan dan aiken nan ya tafi kimanin sa'a guda, sai boka Sakardisa da Sakarduna suka keɓanta su biyu domin shawarta yadda wannan lamari zai kasance a wannan dama ta ƙarshe da sarki ya ba su. A wannan lokaci da boka nan biyu Sakardisa da Sakarduna suka keɓanta domin yin shawara, sai Sakardisa ya dubi ɗan uwansa Sakarduna ya ce da shi, ya ɗan uwana, ka ji abin da sarki ya faɗa cewa wai zai miƙa mu ga Maliku Saifi, shi a zatansa wai yana da iko da mu kenan. Sakarduna ya ce ba shakka bisa ga wannan kalami nasa ya nuna cewa yana zaton yana da iko ya aiwatar da wani hukunci gare mu kenan. Bai san kawai cewa yanzu mu muka ga dama muke zaune tare da shi ba. Sakardisa ya kuma cewa kai amma ku sarki sai Fara'adu ya cika mahaukaci in dai har yana tunanin haka. Yanzu abin da za a yi, mu koma gaban sa mu bujuro masa da cewa lalle ya fita gobe ya ci gaba da yakan Maliku Saifi, in kuma ya jinkirta wajen aikata hakan to mu da kanmu za mu yaƙe shi. Haka dai suka tsaya kan wannan shawara.
Suka komo zuwa cikin fada suka gabata gaban sarki Saifu Ra'adu. Ko da sarki ya gansu sun komo gare shi, sai ya tambaye su ya ce, to yaya yanzu wace dabara kuka shawarta? Domin fa ina mai tunasar da ku cewa wannan ita ce dama ta ƙarshe da na baku bisa ga wannan lamari. Boka Sakardisa ya dube shi ya ce, shin wai kai kana jin kana da ikon izartar da wani hukunci gare mu ne? Kai sani cewa ba mu fa zauna a ƙarƙashin ka ba sai bisa umarnin Zahalu. Ita ta umarce mu da mu zo mu zauna tare da kai, amma in banda haka ai mun fi ƙarfin mu zo mu zauna a ƙarƙashin ka, sai dai kai ka zo ka zauna a ƙarƙashin mu. Kuma kasancewar mu tare da kai shi ya kai ka ga wannan matsayin da kake a yanzu, domin ko sarakuna ba wai kai suke tsoro ba, mu suke tsoro, suka bi ka bisa sanin cewa mu mun zama mataimaka gare ka. Yanzu abin da muka shawarta shine muna nufi gare ka gobe lalle kai shiri ka fita tare da rundunarka ku ci gaba da yakan Maliku Saifi da rundunarsa. Idan kuma ba haka ba, mu za mu yaƙe ka da kanmu ta hanyar ilimin bokanci da tsafi, duk mu halaka ka kai da mutanenka. Sannan mu juya zuwa Maliku Saifin shi ma mu halaka shi tare da mutanensa gaba ɗaya. Domin in kai ya gagare ka, ai mu ba zai gagare mu ba. Kuma kai aniya bisa fita wannan yaƙi gobe, domin wannan ita ce dama ta ƙarshe da za mu baka. Jin wannan kalami na Boka Sakardisa sai ƙara ta da hankalin sarki Saifu Ra'adu, domin tunawa da matsayinsu da ya a tafarkin bokanci da tsafi da makirci. Ya riƙa rayawa a zuciyarsa yana cewa haƙiƙa kamar waɗannan matsiyatan abin da suka faɗa gaskiya ne, domin ko ƙwararru ne matuƙa wurin sha'anin bokanci da tsafi, gashi kuma suna da aljanu hadimai. Babu shakka bani da ikon izzata da wani hukunci a kansu. Yanzu abin da yafi kawai na karɓi wannan shawara tasu, gobe na fita yaƙi, domin ko ta hanyar yin haka ne za mu kuɓuta daga sharrin waɗannan tsinannin biyu. Bayan da ya gama wannan zancen zuci, sai ya amsa musu da cewa ya amince da wannan shawara tasu, goban zai fito yaƙi. Jin cewa ya amince nan fa sai Boka Sakardisa da Sakarduna suka suɓi masa kalamai na ƙarfafa gwiwa da nuna goyon bayan Zahal gare shi da taimakon su kansu. Kai haka dai suka tsawaita masa zance ba su gushe ba, har sai da ya zamto zuciyar sarki Saifu Ra'adu da ta mutanansa ta ƙarfafa, tsoro da fargabar duk da take zukatansu ya gushe. Nan take sai sarki Saifu Ra'adu ya umarni aka rubuta takarda ya aika da Maliku Saifu cewa gobe a fito filin daga a ci gaba da fafatawa tsakaninsu. Ma'ana a ci gaba da yaƙin fito na fito, sadauki zuwa sadauki, kamar yadda aka so mai a baya farkon wannan yaki. Da Maliku Saifu ya ga wannan takarda ta sarki sai ce da mutanansa, oh, kun ga ashe abin da nake zato ga mutanen Habasha cewa ko suna shawara ne za su musulunta, ashe ba haka ba ne, wani abin da suke shawarta daban. Domin yanzu gashi bayan takardar da suka aiko mana da ita ɗazu, suka ba mu labarin cewa an yi musu barna, an kashe giwayensu da makiyayansu. Kuma yanzu gashi sun sake aiko mana da wata takardar cewa wai sun faɗa kashe mu da yaƙi gobe mu fita. Rufe bakin sa ke da wuya sai bokan ya akila ta ce, ya shugabana, kai sani cewa sarki Saifu Ra'adu bokayansa biyu Sakardisa da Sakarduna su ne suka shawarce shi da ya ha'ince mu bisa sharɗin yaƙi da kuka kulla kan cewa ba za a yi yaƙi da taimakon bokaye da hadiman aljanu ba. Sai suka shawarce shi da ya saba wannan sharaɗi, za su gayyato wasu bokaye guda 80 da suke ƙarƙashin su da giwayensu su yaƙe mu da su. Dan su kammala wannan shiri nasu shine sarki ya aiko maka da wannan takarda cewa yana nema a saurara da wannan yaƙi har zuwa kwanaki 3 bisa wannan aniya tasu. Ya shugabana, tunda na ji abin da wannan takarda ta kunsa, sai zuciyata ta zantar min da cewa lallai akwai wani makirci tattare da wannan sako da takardar take ɗauke da shi. Ba na koma tantina sai na buga ƙasa ina binciken lamarin, na gane wannan makirci da suka kulla. Ina cikin wannan hali kuma sai ga Masabiqul Layari ya shigo gare ni ya shaida min cewa shi ma ya zo ne domin na buga ƙasa da binciki lamarin wannan takarda da sarki Saifu Ra'ad ya aiko, domin shi ma zuciyarsa tana zantan masa cewa akwai wani abu. Nan take na bayyana Masabiqul Layari labarin abin da na gani a wannan buga ƙasa da na yi. Nan sai muka wanzu cikin shawarar yadda za mu bullo lamarin, inda a ƙarshe muka yi la'akari bisa ga zaton kai da ka riga kai akan cewa wai ko sun nemi mu jinkirta musu ne zuwa waɗannan kwanaki domin ko suna shawarar musulunta ne. To bisa la'akari da wannan zato naka, sai na san cewa idan muka bayyana wannan abu gare ka ba lalle ba ne ka yadda mu aikata wani aiki da za mu ɓata wannan shiri nasu, don gudun kada a saba alƙawari. Bisa saninka da ne wurin kiyaye alƙawari sai ne wannan tunanin. Saboda haka sai muka ɓoye wannan lamari ban bayyana shi ga kowa ba. Cikin wannan daren Masabiqul Layari ya tafi zuwa sansanin mutanen Habasha, Yayi dabara ya halaka waɗannan giwayen da suka shirya za su yaƙe mu da su. Ni kuma na sana'anta wani aiki cikin sana'ar mu ta bokanci, na halaka waɗannan bokaye 80 ɗin da suka gayyato. To kaji wannan shine hakikanin abin da ya faru. Kuma yanzu ma waɗannan tsinannin bokayen biyu su suka umarci Sarki Saifu Ra'adu da gobe ya fito ya ci gaba da yaƙan mu. Maliku Saifu da jama'arsa duk suka wanzu cikin ɓacin rai bisa yadda Sarki Saifu Ra'adu yayi nufin ya ha'ince su. Haka dai suka wanzu wannan dare cikin shirin yaƙi. Gari na wayewa aka buga kugen yaƙi, runduna ta fuskanci runduna a fagen fama tsakanin rundunar musulmi wato rundunar Maliku Saifi da rundunar kafirai wato rundunar Sarki Saifu Ra'adu. Aka tsaya aka yi cirko cirko ana kallon juna. Wani sadauki ya zaburo ya fito tsakiyar filin daga daga rundunar Habasha. Ganin haka wani sadauki daga rundunar musulmi ya zaburo ya fito. Can suka so mu gwamzawa. Shi wannan sadauki da ya fito daga sansanin musulmi ba wani ba ne, Sarki Nu'manu ne ya fito suke wannan fafatawa da wannan sadaukin. Sarki Nu'manu ya himmatu ya azamtu wajen kai sara da suka ga wannan sadauki, ya takura shi, ya kuntata shi, ya hana shi sakat, yana ƙoƙarin riskar da shi zuwa ajalinsa. Ko da wannan sadaukin ya ga tsananin ya tsanani, Sarki Nu'manu yana neman rinjayarsa, sai ya kwance kwance ya sari kafafuwan dokin Sarki Nu'manu, ya masa wani mummunan rauni. Dokin ya tuja ya durkushe. Haba, ai wannan durkuso da dokin nan yayi, sai ya riƙa ƙoƙarin zare kafafuwansa daga likawo. Sai Sarki Nu'manu yayi ta ƙoƙarin zare kafafuwansa daga likawo. Ai ina sadaukin nan sai ya amfani da wannan dama, ya ɗaga takobin ya sari Sarki Nu'manu da ita tsakiyar kansa ta nitse, sannan ya girgiza ya zaro ta. Sarki Nu'manu ya shahada, ya faɗi zuwa ƙasaransa, ya koma zuwa ga ubangijinsa. Ganin wannan rana an kashe mutum ɗaya daga sadaukan musulmi, hakan sai yau mutanen Habasha daɗi. Sarki sai Ra'adu ya farin ciki, kuma suka ƙara samun ƙwarin gwiwa akan cewa lalle Zahala tana tare da su kuma za ta taimake su a wannan rana. Can a tsakiyar filin daga, sadaukin da ya ga yayi nasara akan Sarki Nu'manu, sai ya wanzu a tsakiyar fagen yana zariya, yana mai alwashi, yana mai neman fito na fito, yana kirari, wanda wannan sai ya harzuka zakatan musulmi. Maimunu ya bugi dokin sa ya zaburo ya fito ya ɗauki kan sadaukin nan da wata zuciya mai ƙarfi. Ko da shi ma ya hango shi, sai shi ma ya zaburo ya kawo ɗauki suka haɗu. Amma ina da yake Maimunu ba tsaransa ba ne, ai da haɗo su ba su ma wani kai sun kawo ba. Sai ga Maimunu ya wanzu bayan ƙura ta lafa, sadaukin nan yana bisa tsinin mashin sa, ya ɗaga shi sama ya tsire shi, yana reto jikin mashin nasa, sannan ya jefar da shi matacce a doron ƙasa. Ganin haka sai wasu sadaukai su biyar suka ƙara zaburuwa daga sansanin Sarki Saifu Ra'adu, suka yi wa ɗauki kan Maimunu gaba ɗayan su. Ai ba su ma ƙaraso ba, Maimunu ya tare su ya fauce rayukansu, ya zubar da gawawakin su a bayan ƙasa. Ganin haka sai 10 suka fito, su ma ya riskar da su zuwa ga ƴan uwansu. 50 suka fito, su ma ba a jima ana tarza ba, ya halaka su baki ɗaya. Mutum 100 suka sake fitowa, Maimunu ya kuma kutsawa cikin su ya fitine su, duk ya ɗanɗanar da su gishirin mutuwa a bakin su. Kai haka dai wannan rana sadaukan Habasha suka yi ta fitowa rukuni rukuni, Maimunu yana halaka su har zuwa faɗuwar rana, duhun dare ya fara shigowa, sannan aka buga kujen rabuwa a wannan rana. Da aka duba sai aka ga Maimunu ya kashe mutum 2,300 daga rundunar mutanen Habasha. Sannan Maimunu ya komo zuwa sansanin su, Maliku Saifa da sauran jama'a suka tare shi suna masu jinjina da yabo a gare shi bisa ga ƙwazon da ya nuna wajen wannan yaƙi na wannan rana. Bayan haka kuma Maliku Saifa ya umarni aka ɗauko gawar Sarki Nu'man, suka yi jana'izarsa, suka haka kabari a nan suka binne shi. Maliku Saifa ya karanta masa wani abu daga littafin Annabi Ibrahim alayhi salam, sannan ya ambaci wannan bigire da suna bigiran Nu'man, wanda ya zamto har ya zuwa wannan zamani ana ambatar wannan waje da wannan suna. A rana ta biyu wasu sadaukai su 10 ma'abota girman jiki da manyan damatsa suka fito gaba ɗaya daga sansanin Sarki Saifu Ra'adu. Suka zo tsakiyar fagen fama, suka ja tunga, suka tsaya suna kururuwa, suna kuwa, suna wasa da makamansu, suna jiran fito na fito daga abokan gaba. Ganin fito waɗannan sadaukai su 10, Sa'adun Zanji ya bugi dokinsa ya kukan kura ya ɗauki kansu. Ko da ganin sa sadaukan nan fa su ma suka kifo kansa da wasu zukata masu tsauri tamkar dutse, suka haɗu da Sa'adun suka so mafafatawa. Sadaukan nan suka wanzu suna masu azama da himmatuwa wajen kai sara da suka da bugu ga Sa'aduni. Shi kuma yawan tsakaninsa yana goce duk waɗannan hare-hare nasu, wanda har ta kuskure ɗaya daga cikin sadaukan nan ya kawo wani wawan duka da kulki ya samu Sa'adunu a gwiwarsa, ji kake kawo.
Tamkar ya bugi dutse. Haba, wannan fa ya harzuka zuciyar Sa'adun. Idanuwansa suka ƙara kaɗawa, suka yi jajawur, gashin jikinsa ya ƙara mimmiƙewa. Sa'adun ya haukace a tsakiyar sadaukan nan, ya wanzu yana mai kai fauta da suka da sara gare su ba kakkautawa. Nan fa ya takura su, ya kuntata su, ya musu dam, ya toshe musu ƙofar tsira. Nan fa mala'ikan mutuwa ya gabato zuwa gare su. Sa'adun ya wanzu yana mai yi musu rauni, shi kuma mala'ikan mutuwa ya riƙa gaggawa yana zarar rayukansu. Nan take sadaukan nan 10 suka wanzu a doron ƙasa matattu. Aiko daga nan haka sarki zai fara da ya tsawa ga sadaukansa, wasu mutum 100 suka zaburo suka fito suka yi ɗauke kan Sa'adun gaba ɗaya. Dan haka shi ma Sa'adun ya wata kuwa, ya kabara, ya ɗauke kansu, ya kutsa cikin su. Ai ba amma wani jima ana kai kawo ba, tuni Sa'adun ya shayar da su gaba ɗaya gidauniyar halaka, ya kashe su. Wasu ɗarin suka sake fitowa, su ma Sa'adun bai wanzar da su ba. Wasu ma suka sake fitowa, su ma ya riskar da su zuwa ga ƴan uwansu. Kai haka dai wannan rana sadaukai rukuni rukuni suka yi ta fitowa, Sa'adun yana halaka su har zuwa faɗuwar rana. Sannan aka buga kujen rabuwa a wannan rana. Sa'adun shi ma ya kashe sadaukan Habasha waɗanda adadin su ya kai sadaukai 340,000. Sa'adun ya komo zuwa sansani, Maliku Saifu da sauran jama'a sansanin suka tare shi suna masu yabo da masa jinjina bisa ga samun nasara da ya a wannan rana. A rana ta uku ma haka lamarin ya kasance. Sahabi Kusallasa ya fito daga sansanin musulmi, ya taya kafirai, ya kashe mutum 2,200 a wannan rana. Haka ma a rana ta huɗu Hurul Wahashi ya fita ya tayaki da kafirai, ya nasara da kashe mutum 2,000 shi ma a wannan rana. Musulmi suka wanzu suna masu farin ciki matsawar waɗannan kwanaki. Can kuma sarki Saifu Ra'adu wannan lamari ya girmama gare shi, ya wanzu yana mai matuƙar baƙin ciki, ya zagi rana, ya zagi wuta, ya kuma zagi ita kanta tauraruwa Zalim. Ya kama gashin gemunsa yana figa yana jini saboda baƙin ciki. Haka ya kasance tsawon wannan dare yana la'antar mutanansa, yana miyagun kalamai gare su, yana aibata su, yana zagin su. Gari na wayewa aka buga kujen yaƙi a wannan rana ta biyar. Cikin fushi sarki Saifu Ra'adu da kansa ya bugi dokinsa ya fita tsakiyar filin daga ya tsaya. Yana sanye da wani silke na bakin ƙarfe, kansa ga kwalkwali na bakin ƙarfe, shi ma ga hamilu shire a kafadarsa dama da hauni, ga wata damara ta narkakke tagulla ya ɗanfare ta a cikinsa. Ga garkuwa da mashi riƙe a hannunsa na hagu, hannunsa na dama kuma yana riƙe da wata majajjawa da wani fate-fatan takobi irin na mutanen Tammutu yana sheki riƙe a hannunsa. Sarki Saifu Ra'adu ya wata kuwa, ya zariya, ya kai ya kawo, ya wasa da takobinsa, sannan ya duba ya magana da wani sautin murya mai ƙarfi, ya ce ya ku taron gafalallu, ku sani cewa yau gani ni da kaina na fito gare ku, ina mai faɗa kashe ku da yaƙi. Cikin ku duk wanda ya sanni to sani na ya isa masa, wanda kuma duk bai sanni ba to gani nan ban buya ba, ni ne sarki Saifu Ra'adu, babban sarkin daular Habasha da Sudan. Da sannu yau zan isa muku da bala'i na da akubata, amma wanda nake nufin ya fara fitowa daga cikin ku mi yaƙi da shi shine shugaban ku Maliku Saifi, domin ku shine tsarana, shine sarki gare ku, misali na ga mutane na. Bai gama rufe bakinsa daga wannan kalami nasa ba, Maliku Saifi yawa dokinsa kaimi, ya zaburo ya fito yana gurnani, kai ka ce wani zaki ne mahaukaci mai jin yunwa ya hango barewa. Ya faki fo gaba ɗaya da wata zuciya mai ƙarfi kan sarki Saifu Ra'adu. Shi ma fa sarki ya yunkura ya yi ɗauki kansa, suka haɗu da wata haɗuwa irin ta gwaraza, irin haɗuwan nan wadda rago yakan yi da rago yayin da suke karo, irin haɗuwan nan wadda zaki yakan yi da zaki ɗan uwansa yayin gaba. Nan fa kaifin takobi ya haɗu da kaifin takobi, dantse ya gogi dantse, silke ya haɗu da silke, likafa ta haɗu da likafa, akai kaca-kaca, akai tatarniya, akai ɗan kai kawo cikin wannan hali na gogayya da juna, kowa yana kallon kowa, sannan aka rabu, kowa ya ɗan ja da baya, aka buɗa suna gurnani, kai ka ce zakoki ne. Can suka ƙara zabura, suka sake gwamewa, kowannen su ya himmatu wajen kai bugu da sara da suka ga abokin yakinsa. Dawakansu suka wanzu cikin titirniya da kai kawo, wani lokaci sukan karkata zuwa ɓaryar dama, wani lokacin su karkata zuwa hagu. Kai haka dai aka wanzu ana ta wannan fafatawa tsakanin sarki Saifu Ra'adu da Maliku Saifu tsawon wannan rana har zuwa gabanin faɗuwar rana. Ko da Maliku Saifu ya fahimci rana ta kusa faɗuwa, lokacin rabuwa daga wannan yaƙi ya kusa, sai ya ƙara azama ya himmatu ya kan sarki Saifu Ra'adu gaba ɗaya da wata zuciya mai ƙarfi tamkar dutse, ya ƙara aniya matuƙa wajen kai ɗauki da sara Ba kakkautawa gare shi. Ya takura shi, ya kuntata shi, ya wasu ɗin, ya toshe masa duk wata ƙofar tsira. Inda a sakamakon haka sarki Saifu Ra'ad ya gigice dimoce har takobinsa ta faɗi ƙasa daga hannunsa. Gana Maliku Saifi ya wuf ya fidda hannu ya kifa masa mari ya ƙara ɗimota shi. Sannan ya miƙa hannu zuwa ɗamararsa ya danƙe ta, ya fusgo shi da kan sirdinsa ya buga shi da ƙasa. Maliku Saifi ya yi tsalle daga bayan dokinsa ya dira akan ƙirjinsa, wanda a sakamakon haka sarki Saifu Ra'adu ya suma. A wannan lokaci aka buga kujen rabuwa. Maliku Saifi ya hau dokinsa ya ja sarki Saifu Ra'adu a ƙasa ya tafi da shi zuwa sansanin su. A wannan lokaci jama'a musulmi baki ɗaya suka yi kabbara, suka gabato suka tare Maliku Saifi suna masu masa jinjina da samun nasara. Sannan aka zuba sarki Saifu Ra'adu ruwa ya farfaɗo daga sumansa, ya gan shi ɗaure cikin mari a hannun musulmi. Bayan da aka natsa, Maliku Saifi ya umarni aka gabato da sarki Saifu Ra'adu gabansa. Maliku Saifi ya dube shi ya ce da shi, ya kai wannan sarki ma abocin girman kai da shishigi da rudi da bijirewa bautar ubangiji makaɗaici, wanda kuma sau da yawa ka sabbaba wahalhalu gare ni tun farkon rayuwata. To kai sani cewa yanzu gashi ka wanzu a hannuna kana kamamme, kuma wallahi ba za ka kuɓuta daga kaifin takobi na ba sai da kalma guda ɗaya, wadda ita ce kalmar shahada. Ka shaida cewa babu abin bauta da gaskiya sai ubangiji na makaɗaici, wanda farko ya kori gare shi, ƙarshe ya kori gare shi, wanda wanzuwa ta dawama gare shi. Da wannan kalma kawai zaka kuɓuta daga hannuna. Saboda haka yanzu me kace cikin imani? Sarki Saifur Ra'ad ya ɗago kansa ya dubi Maliku Saifi ya ce, kai sani cewa ni fa ba zan babbauta Zahal ba in koma zuwa addininka kamar yadda ka faɗa, sai dai yanzu kawai tun daga ni na wanzu a hannunka ina kamamme, ka aikata abin da ka so gare ni, amma ni fa wannan abu da ka faɗa ba zai yiwu ba. Tun wannan kalami nasa sai Maliku Saifi ya ce da shi, ya kai wannan sarki, kai sani cewa ni fa zuciyata tana kwaɗayinka da ka zamo cikin rundunar musulmi, domin ku a yaƙin da muka yi da kai duk da yawan shekarunka na same ka na ji ka sadauki ne kai mai tumbe mai tsananin ƙarfin dantse, wanda a yanzu a duniya samun sadauki kamar ka sai an tona. Saboda haka ni bana son da kashe ka, ina son ka da ka shirya ka komo zuwa tafarkin tsira, wanda shine bautar ubangiji makaɗaici, ubangijin da ya halarci duniya da dukkanin abin da ya wanzu a cikin ta. Sarki sai Hura'ad ya sake ɗago kansa a karo na biyu kuma cewa, kai ni fa na gaya maka ka aikata abin da ka so gare ni, amma barin bautar Zahala a wajena abu ne wanda ba zai yi ba har abada. Aiko bai ma gama rufe bakinsa daga wannan kalami nasa ba, sai kawai ganin kansa aka ya tashi sama, gangar jikin ta faɗi ƙasa. Duk jama'ar da suke wurin ba su ankara da wanda ya aikata wannan aiki ga sarki Saifu Ra'ad ba, saboda gaggawa saran da aka yi masa, har da shi kansa Maliku Saifi. Sai duk suka ɗago kawunan su domin su ga waye aikata wannan aiki. Ai kwa ɗago kawunan su ke da wuya, sai suka ga Damari tsaye yana goge jini jikin takobinsa. Gana haka sai suka fahimci cewa Damari ne aikata wannan aikin, shi ya sare kan sarki Saifu Ra'adu. Nan za mu sa aya saboda halin lokaci, sai shiri na gaba idan Allah ya kai mu. A madadin waɗanda suka fassara wannan littafi Ajaibi na uku, Aliyu Abubakar Sharfadi da kuma Rabi Abdullahi Sharfadi. Mai gabatarwa Muhammad Umar kai gama ke muku sallama, ku huta lafiya.